بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حديث اليوم عن ابن مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. An karɓo daga Ibn Mas'udin Uqbatu bin Amri al-Ansari al-Badri radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, qal ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula, yana daga cikin abin da mutane suka riska daga zantuttukan mutanen farko, idan lam tastahi, idan baka jin kunya, fasna ma ita, ka aikata abin da kake so, ko kuma ki aikata abin da kike so idan ba kya jin kunya. Wannan shine duka wani abubuwa da zaka ga a yanzu 'yan mata da samari suna yi na rashin kunya, duka in ka duba zaka ga ƙarancin imani ne, ƙarancin imani. Saboda mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman. Saboda kunya wani sassa ne, wani sassa ne mai zaman kanshi a cikin imani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya jin kunya to ya aikata duk abin da yake so. Wannan shine abin da muka faɗa daidai game da fassara ko kuma takaitaccen bayani. Allah subhanahu wataala ya karɓa mana, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana kuskuren mu ya kuma ba mu ikon gyara. Subhanakallahumma wa bihamdika.